Taron wayar da kan wanda aka yi masa taken "Matasa a cikin harkokin yaƙi da cin hanci da rashawa", an shirya shi ne da nufin wayar da kawunan su kan yadda ya kamata su kauce harkokin hanci da rashawa a yankunan su daban-daban. Da yake gabatar da takarda mai taken "Cin hanci", wani babban malami a tsangayar koyar da nazarin harkokin shari'a ta Jami'ar Bayero, Farfesa Abdulmumin Bala Ahmad, ya bayyana cewa matasa na da dukkanin nauyin rawar da za su taka wajen yaƙar cin hanci a Najeriya. Farfesa AB Ahmed, wanda ya yi jawabi mai tsawo kan illolin cin hanci a cikin al'umma, ya bayyana cewa ya zama wajibi a ɗauki matakin da ya dace a wannan ɓangare domin kawar da shi baki ɗayansa a cikin jama'a.
Na ce musu, one, integrity ne yake driving wannan war. Wanda yake zai yi fighting abu, shi ma sai ya fita daga kangin abun tukuna. Saboda haka mafita shine a nuna ma ya matasan mu cewa wannan abun ba mai kyau bane, kuma ba abun da zai sustain bane.
Malamin jami'ar, wanda ya koka kan yadda Najeriya ta karɓi harkokin cin hanci, wanda ya haifar da yawan talauci da rikici da rashin tsaro, inda ya jaddada cewa lokaci ya yi da 'yan Najeriya za su mara wa yaƙi da cin hanci baya, wanda hukumar hana cin hanci ta Kano da sauran 'yan uwanta da ke ƙasar nan ke kan gudanarwa. Nasa jawabin, shugaban hukumar yaƙi na cin hanci rashawa ta jihar Kano, Comrade Muhuyi Magaji Rimin Gado, ya bayyana cewa sun yi wannan yunkuri ne da haɗin gwiwa wata ƙungiya mai zaman kanta da take aiki a jihar nan.
Dama amfanin yin shi ne a tabbatar da cewa an ja hankalin al'umma sun ma fahimci menene yaƙi da cin hanci da rashawa. Ana ta magana yaƙi da cin hanci da rashawa, yaƙi da cin hanci da rashawa ya zama kamar tatsuniya. Amma aka wayar da al'umma kai akan ma meye ma cin hancin, yaya ma cin hancin yake kassara rayuwarsu.
A ci gaba da cewa sanya matasa cikin harkokin wayar da kan yana nufin a cusa ɗabi'ar yaƙi da cin hanci a cikin zukatansu domin amfaninsu baki ɗaya. Shugaban hukumar, wanda ya bayyana mahimmancin sanya al'umma su kasance suna harkokin yaƙi da cin hanci da rashawa, ya bayyana cewa yin hakan ba zai taɓa amfaninsa ba zai taɓa misaltuwa ba, inda ya ce ita ce hanya ɗaya ƙwaya ɗaya tilo wacce za a kawar da wannan ɗabi'a a cikin al'umma. Daga nan sai bayyana cewa duba da irin illar ɗabi'ar cin hanci take da shi a cikin al'umma, hukumar ta hanyar haɗin gwiwa da wata ƙungiya mai zaman kanta ta shirya faɗakar da matasan kan yadda za su gujewa wannan halayya. Tun da farko, wakilin ƙungiyar Trust Africa yayin taron ya bayyana cewa hukumar ta ga ya zama mata wajibi ne ta haɗa gwiwa da hukumar cin hanci da rashawa ta jihar Kano wajen shirya tarukan wayar da kan mutane da ƙara juna sani da nufin wayar da kansu yadda ya kamata kan illolin cin hanci da rashawa a cikin al'umma. Sauran da su gudanar jawabi a yin taron sun haɗa da daraktan harkokin yaƙi da cin hanci da rashawa na hukumar kula da cin hanci da rashawa ta jihar Kano, Barista Mahmud Balarabe, da dai sauransu. Nura Ahmad Dakata ɗauke da rahoton.